النور وبان، مرحبا بمن أتانا أيها الزائر، أهلا لك في القلب مكانا. يا هلا بمن حضر منتدى له الفخر، جيدكم طل القمر يا كرام يا برر. أشرق النور وبان، مرحبا بمن أتانا أيها الزائر، أهلا لك في القلب مكانا. ضيفنا أهلا بك، هللت أنوارك، أنت بين أهلك قد نزلت دارك. أشرق النور وبان، مرحبا بمن أتانا أيها الزائر، أهلا لك في القلب مكانا. أشرق النور وبان، مرحبا بمن أتانا أيها الزائر، أهلا لك في القلب مكانا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولي الصالحين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بايك يا uwa masu kallon mu a wannan tasha mai tarin albarka, Misal Hausa TV, ina mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Mune wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya mai kowa mai komai da ya kaddara sake haɗuwa da waɗannan fusaku naku masu tarin albarka a wannan shiri da aka yi masa take da Zauren Wisal, wanda shiri ne da ya saba kawo muku wasu fitattun mutane a al'ummar mu wanda suna da gwagwarmaya kuma suna da wani abun da alhamdulillahi za a nuna shi cewar gashi na suna da wani tasiri a al'ummarsu. Idan mai kallon mu yana biye da mu, tattaunawa da muka yi wadda ta gabata, mun tattauna ne da ɗaya daga cikin fitattun attajirai a ƙasanmu Najeriya mai suna Dr. Alhaji Abdulmanaf Yunusa Sarina, wanda mun tattauna da shi akan harkar da ya fi fice a kanta, ita ce harkar mai, domin shi ne mai gidajen man nan da za ku yi ta gani ana rubuta Azman Oil and Gas. To yanzu a wannan gaba, insha Allah ta'ala, za mu shiga ɗaya daga cikin abubuwan da kuma Alhaji Allah ya hore masa yake yi, ma'ana shine harkar sufuri na kuma jiragen sama, wanda ba tare ɓata lokaci ba muna gaisuwa ga Alhaji da ya samu zuwa wannan fili namu. Alhaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ala gafarta mala.
Alhaji, daga harkar mai sai kuma al'umma kawai suka ga an tsunduma kuma an tafi daidai harkar sufurin ce dama, tunda dama ita aka wannan.
Na. Yawa.
To amma da wannan daga sufurin ƙasa sai kuma aka koma harkar sufurin sama.
Haka ne.
Yaya abin yake?
To.
Me ya ja hankalinku da tunaninku har kuka yi tunanin shiga wannan harka ta sufurin jirgi?
To malam, kayi kiɗanka kayi rawarka. To ka ce harkar jirage da harkar motoci da harka ce ta sufuri. To sai dai kawai in dan yi ƙarin bayani
A to ai saboda yawanci zaka ga hankulanmu bai cika zuwa in aka yi magana sufuri ba, amma cika ma tunanin saman ba. Kasance kawai ake tafi mota ce da makamantansu.
To ai
shi sa ɗin.
To gaskiyar magana, kamar abin da na faɗa maka da ba a baya,
Na.
to ita zan sake maimaita maka kuma maka ƙarin bayani.
Yawwa.
Ni dai tun a rayuwata buri na taimaka al'umma ba su aikin yi, domin na ji ku kuna wa'azi wajen ciyar da al'umma.
Gaskiya ne.
Domin idan ka samu ɓarin gora ka bai mutum ya ci ma, to an ce akwai ladan da ake rubuta mutane ya fi baya misaltuwa. To balle ka zo ka bai mutum aikin yi da zai ciyar da kansa da iyalansa.
Gaskiya ne.
Kamar abin da ka faɗa, za ga cewar na ɗauki mutum ɗaya aiki, amma za ga a mutum ɗayan nan wani yana da waɗanda suke a jikinsa sun kai wajen mutum 10.
Gaskiya Haka dai, haka.
Ka faɗi wannan kalma da za a baya. To buƙata ta ga na taimaka wa al'umma na ba su aikin yi, wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa na shiga harkar sufurin jirgin sama. Na farko, akwai buƙatar jiragen a ƙasarmu, domin harkar kasuwanci yana canza salo. Duk da an kawo wani sabon na'ura Ta harkar sadarwa, ta harkar transfer, ta harkar wasu abubuwa, tana sauƙaƙawa mutane tafiye-tafiyensu. To amma duk da haka akwai buƙatar da dole sai ka yi tafiya.
Gaskiya ne.
To na ga yadda muke ciki a arewacin ƙasarmu in general, kuma da Najeriya baki ɗaya, ya kamata a ce in shigo ni ma in ba da ta gudunmuwar, tunda ina da masaniya akan harkar sufuri na ƙasa. Harkar sufuri na ƙasa na daɗe ina yi, kuma ina da motocin nan. Sai na ga cewar ya kamata a ce na leƙa harkar sufuri na saman ga ya take ne, wace irin gudunmuwa zan bayar nima a kai. Wannan shine makasudin da yasa na ƙirƙiro kamfani na Azman Air Services, ne masa rajista a 1909, 209, 209 ne masa rajista ta ina so in zama ɗaya daga cikin masu harkar sufurin jirgin sama a Najeriya.
Yau shekara 6 kenan.
Yau shekara shi 209 ne masa rajista.
Akwai wani abu da ya zabarar da ku banda wancan tunani na faɗaɗa harkar sufuri din? Ma'ana wani abu ne don zaka ga yawanci wasu irin wannan abubuwan sukan faru ne sakamakon wani abu da mutum ya samu kansa ciki, ko kuma wani tunani da ya saboda wani abu da ya faru. Banda wancan dama tunani da kuke da shi ko kuma gogewa, alhamdulillah, da kuke da shi na harkar sufuri, akwai wani abun ƙari da ya sa kuka yi tunanin yanzu ya kamata ku shiga harkar sufurin sama?
To ai tunanin shine sauƙaƙawa mutane wajen tafiye-tafiye.
Ok, wannan shi ne.
Shine kawai mu sauƙaƙa mutane wajen tafiye-tafiye.
To amma haka ne wani zai ce ai akwai ragowar jirage da can da suke operation, suna ayyuka.
Ai ba su isa ba har yanzu ma, har yanzu ba su isa ba. Duk da mun shigo din akwai buƙatar ƙari, ba su isa ba har a yanzu. Abin da na gaya ma, kullum jama'a ne suke ƙaruwa, al'umma ce suke ƙaruwa, mutane da yawa suna so su rinka shiga su yanzu mutum so yake ya je Lagos yi sayayya, ya dawo ya kwana a gidansa.
Gaskiya ne wannan.
Yau ya je Abuja ya harkokinsa, ya dawo ya kwana a gidansa.
Gaskiya ne.
To ka gani akwai buƙata ƙarin jiragen ma, wayannan ma ba su isa ba.
To Alhaji, me yasa yawancin mutanenmu kamar Hausawa, yan arewa musulmi, ba sa shiga wannan harkar da farko sai kusan yanzu yanzu ne? Tunda yawanci a yanzu ma masu yin harkar a cikin mutanenmu Hausawa, Hausa Fulani, kalilan ne a cikin harkar.
To ai ba za ka ce ba mutanenmu a ciki ba malam, akwai mutanenmu da yawa da suke cikin wannan tsari. Ita harka ta jirgin sama aba ce wacce take da sirri. In ka ga Azman ya tashi, ba za ka ce a Azman ɗin can na Abdulmunafi ba ne kawai.
Zai wa haɗa ya kaci.
Bai wa haɗaka ce. Kaga tana da sirri.
Tana da sirri, gaskiya ne.
Duk harkokin da ka sani na rayuwa akwai sirri a cikinsu.
Gaskiya ne. Nufi na dama abin da nake nufi, kamar yadda misali zamu ga Azman, zamu ga Aero, zamu ga Medview, kaga sunayen kamfaninnika ne.
Da Arik.
Da Arik da ire-irensu. Su kaga waɗannan kusan wasu za ga ba namu bane, ba na 'yan shashi mu bane, ba na arewa bane, ba na Hausa Fulani bane misali. Wasu ma za ga ba ma na 'yan ƙasa ɗin bane ba sauransu. Irin wannan nake nufi dama, me yasa yawanci ba a cika ganin su irin kamfaninnika namu wanda aka san na 'yan arewa ne suke gudanar da shi, ko da akwai nau'i na haɗaka ɗin?
To yanzu misali, kamar Azman, me ma'anar Azman?
Kai zan tambaya.
Haka idan ka ga Arik, me ma'anar Arik? Ina me ma'anar Air? Duk baka san ma'anarsu ba.
Haka.
Eh?
Haka.
Ba a ce arewa da kudu ba.
Gaskiya ne.
Abu ne na ƙasa.
Na ƙasa ne, gaskiya ne.
Abu ne na ƙasa wanda kai dai kaga suna tafiya.
Amma baka san suwaye suke.
Yanzu misali sai in ɗauko, sai in sai hannun jari a wani kamfanin sai yanzu ba.
Kamfani, ok, haka.
Eh?
Na gane.
Me bambancin jirgin Azman da ragowar jirage? Kasancewar kuna da waccan manufar ta taimakawa al'umma da tallafa musu, samun musu aikin yi, samun musu mafita, sauƙaƙa mutane gurin zirga-zirga da tafiye-tafiyensu. Shin jirgin ku yana da wata miza akan wasu ragowar jirage wanda suke aiki a Najeriya?
Ai ita harka ta jirage harka ce wata take tafiyar da tsari tare da hukuma. Babu wani bambanci tsakanin jirgin Azman da sauran jiragen ƙasarmu. Duka ɗaya muke. Abu ne wanda ba zuwa za ka yi ka ƙirƙiro wani abu sabo ka aiwatar ba, saɓanin abin da hukuma ta ce.
Abin da nake nufi, Alhaji, gurin hidimtawa al'ummar da suke mu'amala da ku, ma'ana suke yanayin cinikayya, kuke ɗaukan su daga garuruwa zuwa garuruwa. A za ga wani jirgin duk da akwai tsari na bai ɗaya wanda dole ne duk mai irin wannan harkar sai ya bi shi.
Sai ya bi shi.
Sannan kuma akwai wani tsari na kyautatawa shi ta yadda goban Allah kai mu, misali duk wanda ya bi jirgin Azman ko wani jirgin, sakamakon wani mu'amala da aka masa kyakkyawa ko sakamakon wani ɗan kyautata masa zai wannan. Shine abin da nake magana.
To Mu dai kaga akwai tsaye da lokaci. Wannan lokaci abu ne mai muhimmanci. In mun ce za mu tashi ƙarfe kaza, to ƙarfe kaza nan za mu tashi. Kuma ma'aikatanmu suna kulawa da mutane sosai sosai, suna ba su good services. Idan ka shiga jirgin Azman, zai baka mamaki in mai tafiya ne kai ko wasu daga cikin jiragen da ake hawa na international, tsarin cikin jiragen Azman ya fi su kyau. Kulawa da ma'aikatanmu na cikin jirgi da suke wa al'ummarmu, mutanenmu, yana da kyau. Abincin da muke bayarwa a cikin jirgi yana da kyau. A bai fi sati ɗaya ba, akwai wani mutum da ya shigo cikin jirginmu yake gaya min cewar abincin nan naku yana da kyau, da Allah da Annabi ko ɗan ƙara price ɗin business class ɗin ku, ku ƙara don ku ƙara mana abincin ya rinka ɗan isar.
To ba.
Business class ɗin mu domin abincin ya ƙara musu saboda da
Kuma a nan Kano ake yin abinci?
Kano ake yi abinci mai kyau.
Masha Allah.
Mai kyau, ina maka alfahari da wannan.
Alhaji, ka sajjala Alhaji, ka yi rijistar wannan kamfani tun alif ɗari dubu biyu da alif tun alif 2009.
Da tara.
Amma Azman ina ga bai fara aiki ba sai 2013, ina tsammani, ko Da 14.
14 ma.
Me ya ja wannan jinkirin? Domin kamar yadda nake dan samun labari daga masu son su wannan harka ko kuma wanda suke yi, akwai dan tarnaki da harkar take da baibaye da shi, take kulle da shi. Wannan shine dalilin da ya ja ake ta samun delay, kuma wasu da yawa ba su cika shiga cikin wannan harkar.
Wato malam, harkar jirgin sama harka ce mai wahala. Kuma ni ina faɗa mutane, duk yadda za a gaya maka wahalarta to za a rage, sai in ka shiga za ka gani. Duk yanzu idan zan gaya maka wahalarta, sai na rage maka wani abu a ciki, amma in ka sa kanka za ka gani. Saboda shi jirgin sama ba abu ne kamar mota ba, tunda ni na san harkar motar.
Me bambancin su, Alhaji?
Yau za ka ɗauki kuɗinka ka tafi Turai ka ce za ka siyo jirgin sama ka a siyar ma ba.
Ba za su sayar ba?
Ba za a siyar ma ba, sai ka bi ƙa'idojin da ya kamata. Ba za ka tafi Turai ka ce za ka siyo jirgin sama ba, sai ka bi ƙa'idar da ya kamata ka bi. Wannan ƙa'idar kuma ba ƙarama ba ce. Haka abu ne wanda yake da dokoki da sharaɗuka. Kafin a yi maka rijistar ma kamfaninka ka zama limited liability, za ka yi harkar jirgi, to idan kana da 'yar ƙaramar niyya sai ka fasa. Sai dai idan Kana da niyyarka sosai ta je hazuci ka yi, amma kafin ka zama limited liability company wanda jirgi, to idan niyyar bata kai har zuci sosai ba, ba sa za ka yi.
Gaskiya ne. Na taɓa jin wani gaskiya yana ta faɗar irin wannan wahalhalun sun da kuɗi da za ka yi ta kashewa ma ka ga kamar wayo ake ma kawai.
A'udhu billahi min A'udhu billahi min shaitanir rajim. Lokacin da jiragen mu suka zo fa, bayan duk wahalar da muka sha, 7 ga watan January 2014 jiragen mu suka sauka a Malam Aminu Kano International Airport.
Da jirgi nawa kuka fara?
Da jirgi biyu.
Masha Allah.
Amma hukuma mai kula da harkokin jirage bata ba izinin mu fara tafiya ba sai 13 ga watan Mai 2014, akalla wata 5 da wani abu.
Jiragen suna zaune?
Suna zaune.
Ko kuna biya musu kuɗi?
Wani biya musu.
Duk da ba ku aiki?
Shi jirgi fa da yana parking a fakance, da yana tafiya, duk kuɗi yake ci. Gwanda ma yana tafiyar da kai parking ɗinsa.
Yana tafiya na tsotso wani abun da ya
Gara ma yana tafiya a kan kai parking ɗinsa. Wadda haka harkar jirgi gaskiya ba karamar harka ba ce. Harkar jirgi to a jinjina masa, kowa ne yake a jinjina masa.
Ma'aikatan ku sun kai guda nawa, Alhaji?
Ma'aikatan mu a harkar jiragen nan za su kai 1,000.
1,000?
Da masu tukawa da bakanikai da station managers da IT department, kai za su kai 1,000 tabbas ne.
To dukkan su kusan akwai wanda kamfanin Azman ya iya samarwa kamar cikin matuka ko wannan, ma'ana kamar yadda akwai wasu jiragen, wasu kamfanin za ga sukan tura wanda za su je su koyo wannan sana'ar su dawo su musu wani aiki da sauransu. Shin kuna da wannan koko nan gaba kuna da wannan target din?
To nan gaba muna da wannan target. Akwai wanda muka tura suka je suka yi training, suka yi kwas, suna nan, amma ba na tukin jirgin saman ba.
Okay. Da dai gudanar da
Yau na gudanar da harkokin tafiye-tafiye.
Yayi. Masha Allah.
Amma muna da dispatchers wanda su za su sallama ma jirgin.
Okay. An tura su sun je sun yi wannan?
Sun je sun yi, mu muka yi sponsoring ɗinsu.
Masha Allah.
Su za su jirgin.
To kaga wannan ba ƙaramin ci Gaskiya.
To ka gani? To muna da su da mu muka biya musu kuɗi suka yi training da yawa. Akwai mutanen mu da yawa da muka biya musu kuɗi sun yi training, amma ba na tuƙin ba, shi ma nan tafi tunda ka ga yadda muka fara ai.
An yi ƙoƙari ma. So wannan, Alhaji, dama amfanin ita irin wannan tattauna kenan gaskiya. Duk wanda zai saurare mu alal ya fahimci cewar ga manufa da ta sa yawanci ake irin wannan. Ba wai manufa ta kashin kan mutum ba ne ya kamata irin wannan abubuwa, al'ummar da suke kewaye da shi.
Haka ne.
So ƙoƙarin koyaushe mu ringa amfanar da su shine abin da ya fi kamata mu ringa sakawa a cikin wannan.
Gaskiya ne. Haka ne. Haka.
Alhaji, da kuka fara ita wannan harka ta magana sufuri, na san tabbas akwai matsaloli da kuke fuskanta.
Haka.
Amma wanne matsaloli suka fi ci muku tuwo a ƙwarya?
To yanzu dai gaskiya babban matsalar da take muke fuskanta ita ce guda biyu da muke so gwamnati ta taimaka. Akwai yawan haraji na filayen jirgin sama, suna yin yawa. Ya kamata a ce an duba an rage mana. Akwai shi harka jirgin sama, daidai da noti ba mu da shi a waje za ka siyo.
Noti?
Ba mu da shi a waje za ka siya, da dala za ka siya. Dala nan kudinta yana yin yawa. Ya kamata gwamnati ta duba ta ba mu wani tallafi yadda za mu rinka samun ta a sassauƙan farashi. Shine abubuwa guda biyu: a rage mana haraji na filayen jiragen sama, a samun mana da kuɗi da za mu rinka siyo spare part.
Ya za ku yi da kiraye-kiraye da kuma fata da wasu jihohi suke yi, musamman jihohin da jirage ba sa zuwa musu kuma suna buƙatar wannan abubuwa? Da na ga ƙarshe dai Azman sun fara faɗaɗa wannan, ba su takaita kansu Kano Abuja ko Kano Lagos ba, sun ɗan bubbuɗa. Na ga kwanan baya kamar Azman ya fara sufuri zuwa Sokoto, Sokoto ɗin nan, area Sokoto. To akwai 'yan garuruwa a can gefe wajejen su Gombe, Gombe, Yola da makamantan irin wannan abubuwa. Kuna da wani tsari ne akan wannan, ko kuma yawanci me dalilin da yasa kuka fi masu harkar jirage sai ka ga sun fi samun wani area su fi wannan, saboda harkar kasuwanci ne a wuraren suka fi bunƙasa, ko kuwa buƙatuwar mutane ne bata kai ta wani ɓangaren ba, ko ya abubuwan yake?
Gaskiya ne, duk wannan abubuwa da ka faɗa guda biyun haka ne. Yola muna zuwa Yola, muna zuwa Yola, muna zuwa Maiduguri, duk muna zuwa. Ya danganta ga yanayi na jama'ar da suke da buƙatar zirga-zirga a jirage. Idan kana ganin cewar za ka tura jirginka ba za ka sami 2/3 na fasinjan da za ka ɗauka ba, to gaskiya zai zama da wahala.
Akwai asara.
Ya, akwai asara, saboda shi jirgin sama duk inda za ka ya kamata ka samu 2/3 na number of seat ɗinka.
Ma'ana kana da kujeru guda 150.
Yawwa, ka samu 100.
To akalla ka samu 100.
Akalla ka samu 100. Wani ita za ta covering ɗin a wahalolinka.
Wahalolin da za a warke.
Saboda kashi 65 na revenue ɗinka mai ne yake cinyewa.
Mai.
Mai na jirgin saman ba, kashi 65 na abin na revenue ɗinka mai ne yake cinyewa, ga salary, ga maintenance.
Sannan kuma har a zuwa yi maganar riba kuma.
A zuwa maganar riba.
To yanzu matsalar mai da ake fama da ita ta gari takan shafi matsalar shi mai na jirgi, ko kuwa ba shi da alaka da shi?
Kusan ba shi da alaka da shi, saboda shi gwamnati ta tsame hannunta a kai, ta barwa masu kasuwancin su samo su sai da shi. Saboda haka inda ka samo kayanka haka za ka zo ka sai ma ka nemi ka sai da shi. In ka samo shi da sauƙi, ba sa sauƙaƙawar ma gaskiya, ba zan ce ma in ka samo shi da sauƙi ba.
Wato farashin ko a ka samo shi yana da
Yana nan gaskiya. Gaskiya man jirgin sama ba wani sauƙi, babu.
Kuna da wani tunani na maganar harkar cargo?
Ƙwarai kuwa.
Saboda yana ɗaya daga cikin yanzu abin da ake fama da matsalarsa, ba mu cika samun jirage na gida suna irin wannan.
Yana cikin plan ɗinmu. Akwai kamfanin da muka yi magana da su a Ingila wanda za su kawo mana nan, suna nan ma mun yi nisa akan magana. Za mu kawo cargo ba da daɗewa ba ma. Muna da aiki ma a hannunmu na cargo.
A yanzu?
A yanzu haka.
Insha Allah.
Muna da shi a hannunmu, kuma ba da daɗewa ma za mu kawo, saboda mun maganar mu ta yi nisa a kai.
To ban da wannan fa Alhaji, me kuke tunani kuma wanda yana da alaka da shi harkar sufuri na sama?
Ai kamar abin da muka faɗa a rediyo, ni da MD ɗina mun yi magana cewar za mu fara international route da regional. Sha Allah za mu fara zuwa West African countries da Saudiya da Dubai, shi ma ba da daɗewa ba, cikin wannan shekarar da za mu shiga 2016 in Allah yarda. Early 2016 ɗin nan ma.
Ma'ana duk takardun da ake buƙata nan kun gama?
Duka.
Kaga wani ba ƙaramin taimaka zai ba ga masu tafiye-tafiye sosai gaskiya.
Sosai kuwa.
Kasancewa
Mutanen da suke neighboring countries ɗinmu, kamar irin su Niger, irin su Chad da sauransu, Za mu iya ɗauko su a ƙananan jiragenmu da muke West African countries ɗin, sai mu kawo su su joining ɗin international flight ɗinmu zuwa duk inda za su.
Chadi, Mali, Cameroon. Gaskiya wannan.
Ƙwarai kuwa. Kaga wannan ma abu ne ci gaba.
Ci gaba ne gaskiya.
Dama ga akwai schedule, kamar abin da nake gaya maka, mu muna da time. Idan za mu taso daga Nijar ƙarfe 2, muna da jirgin da zai tafi Saudiya ƙarfe 4, kaga za ka zo kai kacin ɗin kai tafiyar ka. Za mu taso daga Chadi, za mu taso daga Mali, za mu taso duk daga Akara ne za mu taso, ka zo kai kacin ɗin wani international flight kai tafiyar ka.
Wannan kaga ba ƙaramin ci gaba ba ne aka
Wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne.
Gaskiya wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne ba. Akwai wata kalma ta jan hankali da kuke da ita musamman ga attajirai masu hannu da shuni 'yan uwanku akan wannan harka?
Na. To ai ala gafarta malam, attajirai suna yin ƙoƙari fa. Yawwa, suna yin ƙoƙari sosai.
Ta wani ɓangare?
Ah, wato bari in gaya maka, mutane masu hali suna yin ƙoƙari sosai na ba da gudunmuwa na harkoki yau da kullum.
Gaskiya ne.
Ana samun matsaloli tare da wanda ake bi harkar, kamar abin da na gaya maka ɗazu, ciniki za ka yi na 100,000 ka kwashe kuɗi.
Riba za a kwashe ba gaba ɗaya.
To ai shi ne.
Gaskiya ne.
Abin da yake jawowa kenan.
Wato yana ɗaya daga cikin gaskiya rashin adalcin da da yawa al'ummarmu suke wa masu kuɗi irin wannan.
Ƙwarai kuwa, akan cewa ba sa
Sai ta hangen wannan a ga ba sa taimako, ba sa son talaka, ba sa tausaya na ƙasa.
Gaskiya ba haka ba ne.
Duk da Alhaji akwai waɗanda gaskiya suna da wannan ɗin.
To, kai ka san su, ni ban san su ba malam. Ni na tabbatar cewa gaskiya
Suna yi.
Wallahi na sani, saboda abin da mu babu aikin yin, kamar abin da na ga, ina da ma'aikata kusan kai 10,000 a karkashi na, na kuma sai yana nake fama da su. Masu kuɗin nan wasu ina yin hira da su, ina jin yadda abubuwan suke tafiya.
To Allah subhanahu wa ta'ala dai ya datar da mu.
Amin.
Alhaji, zan so a takaicen takaicewa kusan ka dunkule mana wani kira za ka yi ga matasa wanda suke tasowa yanzu, suka fara neman kuɗi, ko wanda ba su yi nisa ba suke ciki, kai har ma wanda sun yi nisa ɗin sun jima a kai.
To.
Ka gani kusan ga rayuwa nan, alhamdulillah, Allah subhanahu ta'ala ya sanya albarka a ciki da yabanya.
Gaskiya ne.
Tun daga inda aka faro har zuwa ga shi inda ake kai yanzu, kuma ga harin ma da ake tunani nan gaba akai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wani irin jan hankali za ka yi ga matasa wanda suke da kuma 'yan baya wanda za su zo?
To. Ni jan hankalin da zan yi da matasa su ne su ci gaba da haƙuri, su jajirce wajen sana'a da suke da ita ta yau da kullum. Duk yanda ka tsinci kanka a cikin harkoki na yau da kullum, ko ka sa albarka a cikin mu'amalolin. In ka sa albarka, Allah zai taimake ka. Saboda ala kulli halin za ga cewar kar ka ga a'a yau Abdulmanafi ga halin da yake ciki, a ai baka san gwagwarmayar da Abdulmanafi ba.
Gaskiya ne.
Kamar abin da nake faɗa, duk mutumin da ya san rayuwata ya san na yi gwagwarmaya. Ba kawai ɗaya ai Abdulmanafi yana da kuɗi ba. Na yi sana'a da yawa kafin kawo wani lokacin.
Ma'ana banda ma wanda ka faɗa ɗin ɗazu, akwai wasu?
Akwai waɗanda ma ban faɗe su ba, amma in ka samu ba baka labari, wanda ya san rayuwata zai baka labari, akwai su. Amma in hali ta kama wata ran mun sake wannan, zan sake maka bayani.
To shi ke Alhaji. To masu kallon mu, kusan anan muka karkare, muka zo ƙarshen wannan hira tamu mai cike da abubuwa na jan hankali sosai gaskiya ga shi Dr. Alhaji Abdulmanaf Yunusa Sarina, wanda kusan in muka dunkule hirarrakin da muka yi da shi ga baki ɗayansu, tun faro tashinsa da neman kuɗinsa, shigarsa harkar sufuri, shigarsa harkar mai, da kuma har kawo yanzu harkar jirgi da muka karkare da ita, za ka iya tsinto wasu abubuwa a ciki. Na farko dai taufiki ne, ma'ana dace ne na Ubangiji Allah subhanahu wataala, domin mu a matsayin mu na musulmi, duk wata nasara da mutum ya samu, kashin bayanta shine taimakon Ubangiji Allah subhanahu wataala, shine ya dafa ya shiga cikin harkokin nan nashi har aka ga ya kawo inda ya kaɗin nan yanzu.
Gaskiya ne.
Wanda wannan kuma sai magana mai matuƙar muhimmanci wanda nake jan hankalin matasa 'yan uwana da kuma kanne, shine lalle mu sa ta a gaba, shine yi wa iyaye biyayya, yi musu da'a.
Ƙwarai kuwa.
Wani ba ƙaramin albarka yake jawo mutum a rayuwa ba.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Ku duba ku ga yadda yake gaya mana ya ta gwagwarmaya, yana ta fama, yana nemo wa Alhaji nashi kuɗi tsawon shekara 3 ba tare da an yanka masa wani albashi ba, amma kuma duk da haka ya haƙura yana ci gaba da wannan neman.
Sosai kuwa.
Bai taɓa ƙorafi ba ko ya ƙi zuwa ko ya ƙosa ko ya rage wani abu daga ciki.
Ban taɓa ƙosa ba kuma. Ban taɓa yi ba.
Har daga ƙarshe shi kansa Alhajin ya ga cewar ya kamata yanzu saboda ƙwazonsa da yadda ya riƙe masa amana ya cire shi, ma'ana ya ware masa wani kaso nashi da zai ringa amfana da shi. To kaga wannan ba ƙaramin darasi ba ne ba gaskiya da ya kamata a yanzu a ce mun koye shi. Yana ɗaya daga cikin rashin albarka da take samun harkokinmu na kasuwanci da ake fara, suka ga faɗɗaya mutum an neme shi an rasa. Yawanci zaka ga akwai rashin yi wa iyaye biyayya a ciki.
Ƙwarai kuwa.
Kamar yadda dama malamai suke faɗa, idan kana son ka samu albarka a rayuwarka, to ka bi iyayenka. Sai kuma rashin lalaci. Wani an jarabu da yawa daga cikin matasanmu da waɗanda suke nema a yanzu. Za ga mutum yana kwance, ba zai fita kasuwa da wuri ba. Daga ya ɗan samu wata harka, ya ɗan fara samun, zai ji rana yana samun 3,000, 5,000, sai ya kwance ba zai fita ba sai bayan ƙarfe 10 ko 11. Tafiya ta yi tafiya, yana ga yana dan samun 5,000 a rana ko makamantansu, sai ya nemi yaro shi ma. Sai ga shi yanzu ya fi ƙarfin ya ringa tsayawa ya fita, sai ya gani ba zai fita da wuri ba, zai zauna a gida sai bayan azahar, sannan yana kwance yana bacci ko yana hira ko makamantansu. To kaga rayuwa da lalaci bai da za a yi ta iya yiwa. Ruwa ga abin da yake gaya mana, zai fita tun bayan sallar asuba ya tafi abbatuwa, ya je ya siyo nama ya kawo inda suke harkar abinci, sannan ya wuce kasuwar 'Yan Kaba ya siyo kayan miya ya dawo, sannan zai wanka.
Ƙwarai kuwa. Tun ma tana Sabon Gari ma, tun ma ba da Yan Kaba ba, tun tana Sabon Gari.
To ka duba gani.
Tun tana Sabon Gari. Ba ma je Yan Kaba ba.
To ka gani, sannan kuma ga irin faɗi tashi, daga ya ga sana'a ana samu a cikinta zai bari, ma'ana zai yi ƙoƙarin ma'ana ya tafi ya je ya kai burinsa dai shine ta samun ci gaba a harkarsa da makamantansu. To kaga waɗannan wasu abubuwa ne wanda na uku kuma shi na ƙarshen su kuma shine rashin tsoro da jarunta. Duk wanda ya kasance yana da waɗannan sifofi, to tabbas insha Allah ta'ala zai samu dace a harkar kasuwarsa. Haka wannan shiri kusan dama amfanin yinsa kenan, ba wai ga matasa ba, har su kansu 'yan kasuwan. Na yi imani suka saurari wannan shiri suka kalle shi, za su amfana da wasu abubuwan da za su iya karuwa da shi domin ƙara haɓaka gudanar da shi harkar kasuwancin nasu. Allah subhanahu ta'ala ya datar da mu, ya mana gaba dakatar, ya kuma ƙara haɓaka shi wannan harka ta kasuwanci da sauransu.
Amin.
Iyaye kuma gudunmu da suka bayar, Alaji, a ta musu addu'a gaskiya kamar yadda ake yi ɗin nan.
Kullum ne.
Yawwa.
Kullum ne.
Domin kusan
Kullum ne, ba garin Allah ta'ala da zai waye ban wa iyayena addu'a ba. Kullum ne.
Abin da ya kamata dama
Kullum ne, sai kuma da lafiya kuma Allah da ya kun saman Allah ya mu lafiya ba.
To Alhamdulillah.
Kullum ne.
Na biyu kuma yawan tunani, Alhaji, da wasu ƙasashe suke yi shine samar wa iyaye wakafi na wata aba wadda za a girke musu, wanda ladan nan zai riga kai musu ko da ya tsinke.
Malam, Ai na zuwa cewar Ina gina masallaci da makaranta.
an yi wasu An yi wasu. Makaranta.
A yanzu haka masallacin mahaifina na bawa shi, makarantar mahaifiyata.
Alhamdulillah.
Wannan sadaka na
To alhamdulillah, to.
Kwanan nan zan buɗe shi na kare makaranta.
To alhamdulillah Alhaji, haka ake so. Kaga wannan shine kusan Irin gudunmuwar su ma abin da za a musu wanda zai ci gaba da wannan da sauran makamantansu.
Wannan nasu ne. Wallahi Gaskiya ne. Wannan gayyata da kuka yi mini na ji daɗin ta.
Masha Allah.
Saboda haka a shirye nake kowane lokaci in za mu ɗora wani.
To shi Amin, amin.
Allah saka maka da alheri. Allah ya mai da mu gidajen mu lafiya.
Amin, amin.
To madalla.
Barakallahu fikum. Gode. Masu kallon a haka ne muka zo ƙarshen wannan tattaunawa da Dr.
Amin ya Allah.
Alhaji Abdulmanaf Yunusa Sarina, shugaba na gaba ɗaya na ɗaukacin kamfanin Azman Oil and Gas da kuma Azman Air Services Limited. Da fatan Allah subhanahu ta'ala ya sanya wa wannan kamfanin albarka. Dole ne muke muku fatan alkhairi a maimakon shi babban bakon namu Dr. Abdulmanaf Yunusa Sarina da kuma ni ne na jagoranci wannan shiri na gabatar da shi, Dr. Ibrahim Abdullahi Sani Rijiyar Lemo, da ke mana fatan alkhairi. Sai kuma haɗuwa ta gaba da wata fuskar ta daban insha Allah ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
النور وبان مرحبا بمن أتانا أيها الزائر، أهلا لك في القلب مكانا. يا هلا بمن حضر منتدى له الفخر، جيدكم طل القمر يا كرام يا برر. أشرق النور وبان مرحبا بمن أتانا أيها الزائر، أهلا لك في القلب مكانا. ضيفنا أهلا بك، هللت أنوارك، أنت بين أهلك قد نزلت دارك. أشرق النور وبان مرحبا بمن أتانا أيها الزائر، أهلا لك في القلب مكانا. أشرق النور وبان مرحبا بمن أتانا أيها الزائر، أهلا مكانا.